أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Alhamis 4 ga watan Rajab shekara ta 1444, wanda kuma shine zo daidai da 26 ga watan 1 miladiya ta 2023. A karatunmu na littafin Suwar Mihat Tabi'in na Dr. Abdulrahman Rafatul Basha, muna magana akan Muhammad bin Wasil al-Azdi, kuma insha Allah ta'ala yau za mu gama magana akan shi gaba ɗaya. Mun yi magana a baya inda aka samu wani bawan Allah wadda kwamandan su shi Muhammad bin Wasi' ya yi amfani da wata hikima wajen tabbatar da me ya dace a yi da dukiya mai yawa da aka samu a hannun wannan mutumin. To shine sai ya shawarci wannan su ce a raba, ya shawarci wannan a ce a raba. To daga ƙarshe dai aka shawarce shi kuma ya ba da mafita wadda ta samar da kwanciyar hankali ma kowa da kowa. To za mu tashi da malai yake cewa wa qad kana majlisu Muhammad bin Wasi'in fi masjid al-Basrati. Malai ya ce majalisin Muhammad bin Wasi'in da yake karantar da almajiransa da ɗalibai yana cikin masallacin garin Basra. Mau'ilan li tullabil ilm. Malai ce makoma ce ga dukkan ɗaliban ilimi. Duk lokacin da aka samu wani ɗalibi da yake neman ilimi ta dukkan fannoni, to cikin taimakon Allah idan ya zo masallacin Basra inda shi Muhammad bin Wasi yake, to sai ga ya zo magariyar tikewa abin da yake buƙata ta kowane ɓangare a kowane fanni. Wa manhalan lishidatil hikmati wal mau'iza. Malaci sannan kuma buga ce ga dukkan masu kwaɗayin hikima da kuma wa'azuzzuka da za su ratsa zuciyarsu, su tattaye su bar kayan marmari da kuma burace-buracen duniya, su mai da al'amuransu gaba ɗaya wajen neman lahira. Da haka mutum ne wadda yana da maganganu gwalagwalai wadda mun ji wasu a baya. Idan ya faɗi magana za ka samu abinda kullum yake ƙoƙarin dasa mutane a cikin zuciyarsu shine ya za su yi su rabu da Allah maɗaukin sarki lafiya a wannan duniyar. So da gida ne wadda idan ka biye ta shi za ta ruɗe ka. Sai Allah ya ce fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Kada ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku, sannan kada ku bari ko mai ruɗe ruɗe ku game da Allah maɗaukin sarki. Dan haka kullum maganganunsa suna ratsa zuciya, suna daidaita rayuwar mutum bisa abin da ya dace da ina ne makomarsa. وقد حفلت كتب التاريخ والسير بأخبار مجالسه هذه. Malice kuma hakika littafan tarihi da littafan sira sun tara labarurruka akan wannan majalisin nashi da yanzu muke magana. Da haka labarurruka da abubuwa da shi wannan majalisin ya kunsa, da kuma darussan da ake a wurin, da irin ilimin da ake bayarwa, da irin alfanu da mutane ke samu. Mara haƙiƙa littafan tarihi da sira sun tara labarurrukan wannan majalisin a littafai daban-daban, munasabobi daban-daban, ababai daban-daban da adam yake buƙata saboda ya samu tsira gaban Allah. Allah ka sa muna cikin masu tsira. Min zalika anna ahadahum qala lahu. Malik na daga ciki akwai wani daga cikin wanda suke zuwa wannan majalisin karatu yake cewa Muhammad bin Wasi' ya ce ausini ya aba Abdullah, ya ce ya kai baban Abdullahi, kamin wasiya, kamin wasiya da abin da zan kiyaye, abin da ya kamata na yi.
Abin da ya kamata na bari, abin da ya kamata na kula da shi dan ya rabu zama na rabu da duniyar nan lafiya, na hadda Allah madaukin sarki lafiya. Faqala, sai ya ce usika an takuna malikan fid dunya wal akhirah. Yace ina maka wasiya da ka zanto sarki a nan gidan duniya da kake raye, kuma ka zanto sarki a gidan lahira. Wani sahabi ya ce za su annabi sai ya ce ya rasulullahi ausini. Yace ya manzo Allah ka min wasiya. Manzo Allah sai ya ce la taghdab, kada ka yi fishi. Faraddada miraran qala la taghdab. Masahabi ne ce ya manzo Allah yi min da wasiya. Manzo Allah ce la taghdab, kada ka yi hukunci a cikin fishi. Ya sake cewa ya manzo Allah ka min wasiya. Manzo Allah ce la taghdab, kada yi hukunci a cikin fishi. Galibi idan mutum ya nemi ka masa wasiya, to abin da ake so farko ka fara gaya masa shine kiyaye dokokin Allah. Ya zanto mutumin da zai na bin Allah, Allah ya ce yayi yana yi gwargwadon hali, Allah ya ce ya bari yana bari gwargwadon hali, duk wani abu kuma sai ya biyo baya. Dan haka a nan sai yake cewa ka yi abin da ina maka wasiya da ka zanto sarki, ka yi abin da zai maida ka sarki a gidan duniya, sannan kuma ya maida ka sarki a lahira. Fadin sa'ilu, a yana faɗin haka kawai sai wannan mai tambayar sai rikici. Ha, to ta yaya ya zan yi in zama sarki a wannan duniyar kuma zama sarki a lahira bayan ni ba ɗan gidan sarauta ba, ni ba ɗan masu mulki ba, layin sarauta daban, layina daban, to ta yaya zaka ce mun kuma zanto sarki? Sai yake cewa wa kaifa li bidhalika ya aba Abdullah. Sai shi mai tambayar yake cewa to ka gaya min ya zan yi in zama sarki a gidan duniya, ya zan yi zama sarki a gidan lahira. Wanda shi mai tambayar ya riga ya san ba wai yana ce masa ya zamanto sarki a duniya lahira wai ya zama sarki a mai sarauta ko mai mulkan mutane. A akwai dai wani hikima a cikin maganarsa, akwai wani darasi da yake so ya isar zuwa gare shi. Faqala sai ya ce izhad bi arabid dunya takun malikan huna. Ka kauracewa, ka yi taka tsantsan da dukkan kadarori da kayan alatu da kayan morewa da kayan ɗaukan hankali da abin da ya shafi burace-buracen gidan duniyan nan, takun malikan huna, zaka zamanto sarki a wannan duniyar. Babu ruwanka da ka tara, babu ruwanka da sai kayi kaza, baka da damuwa sai ka samu kaza. Kai dai abin da Allah ya baka kana godewa. Allah madaukin sarki ya riga ya tsara abin da kowa zai samu. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Allah ya ce hakika mu muka tsaga muka raba rayuwar kowa, abin da kowa zai samu, ya zai rayu, nawa zaka samu yau. Allah ya ce wala tadri ma za ta ma tadri ma za taksibu gadan. Allah ya ce rai bata san me za ta samu gobe ba, bai wala tadri bi ayi ardin tamut, rai bata san a wace ƙasa za ta mutu ba. Da haka sai yake gaya masa cewa ka yi ƙoƙari ka ga duk wani abin da lokacinsa bai yi ba, damarsa bata samu ba a harkar duniya, kada ya dinga ɗauke maka hankali, saboda zai damu zuciyarka kuma zai hana ka gode wa Allah bisa ni'imar da ya ma ta wannan lokacin da ake magana. A yanzu haka dan abin da Allah ya baka sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam laysa lagaina an kathratil ard. Manzo Allah ya ce ba wai wadata shine abin da mutum ya tara na abin duniya, kadarori, gidaje, motoci, ba wannan ba ne. Manzo Allah ya ce walakin lagaina ginan nafs. Manzo Allah ya ce wadata ita ce wadatar zuciya. Allah madaukin sarki abin da ya baka karɓa ka ce na gode. Malamai suka ce ka riƙe wani abu, duk abin da kaga Allah madaukin sarki ya baka, akwai wani bawa da in ya samu matsayin da kai kake ciki shi yana ganin ya riga ya gama gaba ɗaya, kai kuma yanzu kana hango wani na gaban ka. Shi yasa in dai har haka zaka rayu to kullum ba za ka gode ni'imar da Allah madaukin sarki ya maka ba. Amma idan abin da Allah ya baka ka karɓa ka ce Allah na gode, kuma ka masa godiyar da ta dace ta dukkan bangarori, Allah sai ya ƙara ƙara maka. Wannan shine sunnar Allah a ban ƙasa. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Allah madaukin sarki yake cewa in kun gode min, Allah ya ce zan ƙara muku. Sai idan kuka butulce min, ku sani fa lalle azabata tana da tsanani ƙwarai da gaske ga wanda ya ƙi gode min bisa abin da na bashi. Da haka shi yake cewa ana so ka ƙaurace, ka yi taka tsantsan, ka zanto mai ƙoƙarin kautar da tunaninka da dukkan ababai da suka shafi duniya. Idan amma lokacinka yayi, Allah madaukin sarki ya baka wannan, babu laifi ka amfana ka mora. Wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard. Da haka Abinda Allah madaukin sarki ya baka, wannan rabanka na duniya, Allah ya ce kada ka yi watsi da shi, kada ka manta shi, kada ka ce a baka so kwata kwata. A'a, Allah ne ya ga dama ya baka. Akwai da Allah ya ga dama zai ba su arziki, akwai da Allah madaukin sarki ya ga dama zai ba su da talauci. Haka Allah ya tsara. Wani Allah ya bashi arziki, wani Allah ya bashi da talauci. To shine ne yake cewa bil istighna'i bistighna'i amma fi aidin nas. Zaka zanto sarki ne wajen al-istighna, wajen wadatuwa da abin da yake hannun mutane. Shi yasa manzo Allah yake cewa izhad fi ma inda nas yuhibbuka nas, wazhad fi dunya yuhibbuka Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kayi taka tsantsan, ka ɗauke idanka, ka ɗauke hankalinka daga abin da yake hannun mutane, sai mutane su soka. Lokacin da ka zanto mai maula, mai roƙo, mai bambaɗanci, mai alabaku mu samu, to za a wayi gari duk lokacin da ka tunkaro mutane ƙoƙarin su kauce ma suke yi. An gane, zaka zama kallun ala nas, zaka zama liability. Ƙoƙarin su kullum ya za a yi baka ɗaura musu nauyi ba. To sannan idan kuma ka ƙaurace, kai taka tsantsan da burace-burace da kayan atara na duniya, Allah sai ya soka, sai da ba za ta halakar da kai ba. To shi ne yake cewa bistighna'i amma fi aidin nas, zaka zanto sarki ne idan ka kaurace abin da ke hannun mutane, dan zaka yi daraja, zaka yi kima, zaka yi mutunci. Shi yasa Allah yake cewa akwai mutanen da fakiri ne, ya sabahumul jahilu aghniya'a min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Allah ya ce za ka ga mutane, wani cikin bayin Allah zaka samu mutane za su na kallon shi kamar mai kuɗi, masu wadata za su na kallon shi kamar mai arziki. Saboda me yasa? Minat ta'affuf. Allah ya ce saboda kamewa da yake. Amma a lokacin da yake wannan kamewar, mai yiwa bai da makon da zai ce fa ne a ranan, amma saboda Allah sarki ya bashi wadatan zuci, yana ta istighfari, yana roƙon Allah madaukin sarki ya kawo masa. Ba wai ya je roƙi wani ba, a Allah madaukin sarki ya bashi. Allah ne mai bayarwa. Bisa yake cewa wa malikan hunaka, sannan zaka zanto sarki a gidan lahira, bil fawzi bima inda Allah min husni thawabi, wajen rabautuwa a wajen da abin da yake wajen Allah, saboda kyawawan lada da kaje wa Allah da shi. A lahira darajar mutum da kimar mutum ba danginka ba ne, ba iyayenka ba ne. Shi yasa Allah ya ce yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Allah ya ce li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Allah ya ce a ranar kiyama zaka ga mutum ya gujewa babansa, ya gujewa mamarsa, ya gujewa ƴaƴansa, ya gujewa matarsa. Allah sarki ya ce ranar kowa ta kanshi yake yi, babu maganan wannan babana ne, wannan mamata ce. Dan a ranan ba ka da alaka da kowa sai idan ka samu tsira. Allah madaukin sarki ya riga ya gama da ɗan adam. Alaƙar ka da Allah shine kawai ka je wa Allah madaukin sarki da ababan da ya ce ka yi kayi, ababan da ya ce ka bari ka bari. Allah madaukin sarki alaƙar ka da shi kenan. Idan ka bi shi ku rabu lafiya, idan baka bi shi ba kuma Allah yana daidai da abin da sai ku yana da abin da zai hukunta bawa da shi daidai da laifin bawa. To shi yasa ne yake cewa wa malikan hunaka, zaka zanto sarki a can bil fauzi, wajen rabauta, bima indallah, da abin da yake wajen Allah, min husni thawabi, na kyawawan lada, kyawawan sakamako da ka ayi ayyuka na ƙwarai a gidan duniya Allah madaukin sarki ya baka. Duk abin da kawa Allah madaukin sarki duk kankantarsa, Allah ba zai tozarta shi ba, za ka gan shi. Shi yasa Allah madaukin sarki cewa duk kankantan aiki, wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Dukkan wanda ya aikata aiki gwargwadon ƙwayar hatsi kyakkyawa, Allah ya ce ranar kiyama za ka gan shi. Duk wanda ya aikata aiki mummuna mara kyau gwargwadon ƙwayar hatsi, Allah ya ce na sharri, shi ma za ka gan shi. Suratul Kahfi Allah ya ce ma li hadhal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wajadu ma amilu hadiran. Allah ya ce mutum a lahira zai ce wai me yake damun wannan littafin ne, wai littafi ne wannan?
Duk kankancin aiki sai ya kawo, duk girman aiki sai ya kawo, kyawawa da munana. Littafi ne wannan. Allah ya ce mutum zai samu abin da ya aikata ga sunan a ƙididdige, da rana da lokaci da abin da yayi da sakamakon da ya samu wajen aiki, idan mai kyau mai kyau, idan mara kyau mara kyau. Da haka a lahira zaka zanto sarki, saboda za a baka littafinka da hannun dama. In dai an baka, faman utiya kitabahu bi yamini fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Da haka idan baka littafin ka da hannun dama, Allah sarki ya ce mutum zai karɓa yana murna, ya tafi wajen danginsa da 'yan uwansa yana nuna musu, duba fa, duba wane, duba wane, duba littafi na yayi kyau, first class na fita da shi, distinctions ne gaba ɗaya, aljannal firdausi zan tafi. Wadda ko ba mutumin ƙwarai ba fa, Allah ya ce za a bashi littafin sawara a zaharihi, hannunsa zai fasa ta cikinsa, ya fidda hannunsa ta baya, ya karɓi littafin ya jawo shi ta cikin cikinsa, zai ɓoye a bayan shi. Ina littafin naka? Ya ce lam uta kitabiya, ni littafi na ba amma bani ba, an duba ma a file ɗin an ce file na ya ɓata. A lahiran kai file baya ɓata. Walam adri ma hisabiya, ya ce ni sakamakon na ban san ya zai kasance ba, ya laita ha kanat alqadiya. Da haka idan mutum bai ko a duniya idan mutum bai karatu ba a jarabawa, ai tsoron amma result take. Wanda kuma ya riga ya san me ya rubuta, an ce 7 questions an sa 5, shi duka bakwai din ma ya ansa, ya ce malamin ya bashi marking scheme ya je zaɓi guda biyar din. Eh mana, ka bashi marking scheme ya je zaɓi, ana guda ga ya ce na bashi marking scheme. Amma wani fa aka wata a ce ya jaraba, ya ce masha Allah, alhamdulillah ala kulli hal. Eh, musulmi ne ba zai ce ba sai ya ce alhamdulillah ala kulli hal. Eh, ka san mu a musulunci an ce duk abin halin da ka saka gode wa Allah, da haka muna gode wa Allah. Akwai damuwa, akwai damuwa. Eh, musulmin ya samu abin farin ciki ai yafi kowa murna ai. Eh, to shi yasa malaki cewa a lahira ma zaka zanto sarki, saboda zaka dinga murna kana jin daɗi saboda ka rabauta. Wa qalahu akhar, wani kuma ya ce masa inni la uhibbuka fillah ya aba Abdullah. Yace ya baban Abdullahi, ina son ka dan Allah, ina son ka dan Allah. Faqala Muhammad bin Wasi sai ya ce masa ahabbaka Allahu alladhi ahabbtani min ajlihi, Allahn da ka so ni dan shi ina maka addu'a kai ma ya so ka. Wannan shine sunnar Manzon Allah. Wata rana annabi na sallallahu alaihi wasallam yana da sahabbai, wani sahabi sai zo wucewa a gurbin da ake zaune, sai wani sahabi ya ce ya Rasulullah inni uhibbu fulan. Ya ce ya manzo Allah ina son wani. Manzo Allah ce ka gaya masa kana son shi? Ya ce manzo Allah ban gaya masa. Ya ce tashi ka je ka gaya masa. Ya ce wani ina son ka dan Allah. Ya ce to Allahn da ka so ni dan shi, ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani fihi, Allahn da ka so ni dan shi ina ma addu'a shi ma Allah ya so ka. Wannan ce sunnar Manzon Allah. Idan kana son mutum ka ce wani ina son ka dan Allah, shi kuma sai ya ce Allahn da ka so ni dan shi ina ma addu'a ya so ka. Abin da yake iya sa mutum ya so mutum dan Allah, wata sunnar Allah ce da ke tasowa tun daga sama. Na sha ba mu labarin nan. Idan Allah maɗaukin sarki kana ɗabi'un ƙwarai, kana halayen kirki, kana ababen da Allah ke so, Allah maɗaukin sarki idan ya so ka ya ƙaunace ka, Allah sai ya kira Jibrilu ya ce Jibril ina son wani, kai ma ka so shi. Malaika Jibril sai fara son ka. Allah sai ya sa malaika Jibril ya shirinta dukkan sammai ya shela cewa Allah fa na son wani, kuma ku so shi. Ya Allah ka sa muna cikin wanda ka ambata kana so. Allah ka sa muna cikin da ka ambata kana so, ya hayyu ya qayyum. Idan Allah malaika Jibril ya yada duka sama, za a faɗi sunanka, sunan babanka, garinku, Allah kuma mala'iku duk sun sani. Sannan sai Allah ya sanya maka karbuwa a ban ƙasa. Kawai kaga mutane suna ƙaunar ka. Duk wanda ga baya ƙaunar ka to ka bincika ka gani akwai wani dalilin da yasa baya ƙaunar ka. Mai yiwa ko shi ɗin ba mutumin ƙwarai ba ne, mai yiwa ko wani abu ne. Amma duk mutanen kirki zaka samu suna ƙaunar ka dan soyayyarka daga Allah ce. Thumma walla huwa yaqul, Muhammad bin Wasi sai ya juya da baya yana cewa Allahumma inni a'udhu bika, ya ce ya Allah ina neman tsarinka, an uhabba fika, Allah a so ni dan kai, wa anta li maqitun, Allah alhali kuma ayi rashin sa'a ni a wajenka Allah abin ki ne. Allah ka tsare ni, ina neman tsarinka da ya zama gashi wasu suna so na dan kai, amma kuma kai din ya Allah baka so na.
Allah ka min tsari da wannan. Ya zama gashi an ce ana son ka dan Allah, amma shi Allah da aka so ka dan shi, Allah kuma baya son ka. Yasa yake neman tsarin Allah. Mu Allah ka mana tsari. Wa kana kullama sami'a thana'an nasi alai, duk lokacin da ya ji mutane suna yabansa, a kana yin kaza, kana yin kaza, kana da ƙoƙari wajen kaza, kana yin kaza, wa idra'ahum litaqwahu, suna kururuta shi, suna yabansa, yabo kan yabo, su kuzuzuta shi wajen kiyaye dokokin Allahnsa. Abinda Allah ya ce yayi gwargwadon hali yana yi, abin da Allah ya ce ya bari gwargwadon hali yana bari, wa ibadatihi, da kuma yawan bautarsa ga Allah. Ko da yaushe ibada, sallah, azumi, nafila, karatu, karantarwa, yana yawan bautar Allah. Ya qulu lahum, sai kalli wayannan mutanen sai ya ce musu, law kana lidhunubi ra'ihatun tafuhu, inda a ce zunubi na da wani wari da yake busowa cikin mutane, mastata ahadun minkum, babu wani mutum ɗaya a cikin ku wanda zai iya an yadnuwa minni lima yusibuhu min adha ra'ihati. Yace babu wani mutum ɗaya a cikin ku da zai iya zuwa kusa da ni saboda abin da zai same shi na cutarwar warin zunubi na. Inda a ce zunubi, idan muka aikata zunubi, a ce aikata zunubin na fitar da wani wari a jikinmu, sai yake ce musu da babu wani mutum a cikin mutanen da ke tare da shi wanda zai zo kusa da shi ya zo ya kusance shi saboda warin zunubinsa. La ilaha illallah. Karo irin bayin Allah da waliyan Allah ne fa, za su iya rayuwa lokaci mai tsawo a cikin ba saba wa Allah ba, amma wala Allah tsautsayi shedan watan wata da kuskure saba wa Allah gani suke zunubin su kadai ya kai wannan matsayi. Shi yasa muminin ƙwarai duk kankantar zunubi ganin shi yake babba kaman dutse wanda zai iya halakar da shi gobe kiyama. Shi ga mutumin da fasiki ne, munafiki, duk girman zunubin sa gani yake kaman wani dan guda ne a gaban shi, kawai zai bige shi lokaci guda. In ka ga zunubin ka na baka tsoro, wallahi ka gode wa Allah, kai mai imani ne. Lokacin da aka wayi gari kaga zunubin ka baya baka tsoro, kana ganin a ba kaza ba ne, kaza da kaza da kaza kawai nake tuba, to wannan ai ba damuwa, ba matsala, ba matsala, ba matsala. Ka binciki imaninka. Imam Ahmad ya rawaito hadisi cikin Musnad. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mai imani shine mutumin da idan ya tuna kyawawan ayyukan da yawa Allah, to sai ya samu farin ciki, wannan ayyukan sai su faranta masa rai. Idan tuno munanan ayyukan da ya tsakanin shi da Allah, to sai ya fusati su bakanta masa rai. Wannan muminin ƙwarai kenan. In kana jin zuciyarka haka, to ka gode wa Allah, ka tsallake matakin musulmi ka je matakin mai imani. Allah ka sa muna ciki. To wannan yana nuna maka ga tawadu'un su da kuma taka tsantsan da aikin zunubi. A lokacin da ma fa suna jiyo kanshin annabta a hannun sabon manzon Allah suka yi karatu suka rayu. Amma yanzu da lokacin annabta yayi nisa, ababai suka rincaɓe, zunubi ya matso kusa ya biyo ka har ɗaki, to kaga sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qad kana Muhammad bin Wasi' la yafta'u yahuddu tullabahu ala iltizami kitabillah. Muhammad bin Wasi' malaki cewa bai gushe ba ko da yaushe yana kwadaitar da ɗalibansa, almajiran shi da ke karatu a gabansa, ala iltizami kitabillah, cewa sirƙi littafin Allah maɗaukakin sarki azza wa jalla, sirƙe shi zanto shine tsarin rayuwarsu. Qur'ani ya ce ka yi, kana yi. Qur'ani ya ce ka bari, kana bari. Kai yanzu mai aiki da shari'ar musulunci ne. Idan yanzu Allah ya ce ka yi, kana yi. Ka bari, kana bari. Me zai kai kai laifin da har za ma bulala ko a yanke ma hannu, me zai kai ka? Tunda duk ababen da za a maka bulala a kai dan ai ka bari, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Da barawo da barauniya Allah ya ce a yanke musu hannu, narko ne daga Allah sakamakon abin da suka aikata. Idan kowa bai yi satan ba, za a yanke wa hannu? Ai haka ba za a zo a kama ka a yanke ma hannu ba.
Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Bara da mazinaci namiji da mazinaciya mace, Allah madaukin sarki ya ce ku musu bulala 100. Idan baka yi zinan ba a lokacin da baka da aure, kamun ka yi aure baka taba yi ba, waye zai zane ka? Idan baka yi zina bayan ka yi aure kana da aure ba, waye zai jefe ka? Babu. Ita shari'ar musulunci ta kawo wayannan dokokin ne don ta tare mutane daga yi wa Allah madaukin sarki sabon. Ba wai shari'a tana so ta ga ana yanki. Shi yasa Allah ya ce walakum fil qisasi hayat. A kisasi ma da ake, wani ya ji wa wani rauni a rama, wani ya ji wa wani ciwo, a cikin wannan kisasin Allah ya ce rayuwarku ake so a inganta. In ka kashe ni za a kashe ka, ai ba ka fara kashe ni ba ai. Galibin masu kashe mutane suna kashe mutane don su su rayu ne ai. To ka san ka kashe ni za a kashe ka, za ka yi da kashe ni tunda kana so kashe dan ka rayu ne. To shi yasa Allah sarki ya tsatsare barawo dan a tare dukiyoyin mutane, mazinaci dan a tare mutuncin 'ya'yan mutane. To shari'a ta tsara wannan. Bisa yake cewa mu riko da littafin Allah gwargwadon hali. Abinda Allah ya ce kai ga sunan barjik ayatul ahkam, ayi a bari ga sunan. Wal aishi fi aknafihi, kuma sannan ana so mu rayu cikin yalwarsa kenan. Shari'a Qur'ani ya zo maka da ababai daban-daban wadda sun ishe ka rayuwa. Wa yaqulu, yana cewa alqur'anu bustanul mu'min. Shi fa Qur'ani shi lambun mumini. Idan kana so ka ji daɗi bawan Allah, daɗin da yafi daɗi zama daɗi shine ka yi ƙoƙari kake karanta Qur'ani, kana ƙoƙarin gane ma'ana abin da kake karantawa. Ko yunwa kake ji, cikin taimakon Allah sai ka ji yunwa ta bar tunaninka, saboda daɗin Qur'ani zai ɗauke hankalinka. Cikin magabata akwai wanda idan ya fara sallar qiyamul layli, da ka san musaffa, in ya fara qiyamul layli shi bayan sallar isha'i, alfijir kafin ya fito yayi minal jinnati wan nas, yayi tun ya sauka. Haka suke rayuwa, saboda Qur'anin shine gatan dukkan musulmi. Littafi ne mai albarka. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Allah ya ce littafi ne mai albarka muka saukar da shi zuwa gare ka dan mutane su yi tintintini, su yi tadabburin ayoyinsa, sannan kuma ya tadhakkar ulul albab, masu hankali su yi zurfin tunani cikinsa. Idan kana karanta Qur'ani, shi sa ba karamar asara muke wa kanmu ba. Kana musulmi a ce ka wuni baka ɗauki Qur'ani ka karanta ba, ba karamar asara kawa kanka ba. Amma kana da lokacin yin WhatsApp, kana da lokacin yin Facebook, kana da lokacin yin komai awa ɗaya biyu, lokacin Qur'ani min 30, 15, minti 13 suka yi karatun izu ɗaya shine ba za ka iya ba. Wannan ba karamar asara bace da taɓewa. To sai yake Alqur'ani lambun mumini ne. Duk abin da kake so ka samu na kayan marmari to akwai shi a cikin Qur'ani. Idan kana so ka ji ababen da za su faranta ma rai, karanta Qur'ani. Ababen da za su sa ka nutsu, karanta Qur'ani. Ababen da za su nuna maka lahira kaman ga ta nan, karanta Qur'ani. Ababen da za su wa'azantar da kai, karanta Qur'ani. Hassada, karanta Qur'ani. Dokar Allah, karanta Qur'ani. Labarurrukan wanda suka wa Allah taurin kai, ya Allah ya kare su, alhaqatu malhaqa wa ma adraka malhaqa, qiyama, karanta Qur'ani. An gane labarin Samudawa, karanta Qur'ani. Adawa, karanta Qur'ani. Duk girman su ya suka yi da Allah, karanta Qur'ani. Wani laifi ne yanzu ba a wa Allah? Kowanne laifi da Allah ya halakar da mutanen baya, akan wannan laifin yanzu ana wa Allah. Karanta ka ji yadda 'yan baya suka ƙare. To wannan sai sa ka ƙara shiga hankalinka, nutsuwarka ta ƙara nutsuwa akan nutsuwa, kai lafiya a jikinka, kai lafiya a tunaninka, kai lafiya a imaninka, kai lafiya a aqidarka. Qur'ani ne kaɗai yake ma wannan siti. Fa aina ma halla minhu, duk inda mumini ya sauka a cikinsa, nazala fi rawdatin, to ya sauka a wani dausayi ne. Shi Qur'ani duk inda kake karantawa kawai, ko ina ka buɗe ma dausayi ne kawai. Imma dausayin aljanna, imma dausayin kaza, da haka duk inda ka buɗe ne akwai wani amfani da Qur'anin zai maka. Babu wani abu. Shi yasa Allah ya ce kitabun fussilat ayatuhu, littafi ne wanda mun rabe ayoyinsa daki daki. Babu wani abu da mai bayanin sa ba a cikin Alqur'ani. Ma faratna fil kitabi Shay. Allah ya ce babu wani abu da muka bari a cikin Qur'ani nan, duk abin da ɗan adam yake buƙata a rayuwarsa Allah ya ce sai da muka kawo masa. Ya rage masa ya kula, ya rage kar ya kula. Kama kana yusihim bi qillati ta'ami, kamar da kuma ya kasance yana wa almajiran shi wasiya da su karanta cin abinci. Ba su idan ka zauna cin tuwo sai ka ba wa tiran tsoro, ba su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mumini zai ci abinci ana so ya raba cikin shi gida uku. Thuluthul li ta'amin, one third manzo Allah ya ce na abinci ne. Wa thuluthul li sharabin, manzo Allah ya ce thuluthul li sharabin, one third manzo Allah ya ce na ruwa ne. Wa thuluthun li nafasin, manzo Allah ya ce one third na numfashi ne. Ba a so mutum idan ya zo na yana cin tuwo sai ya dame gaba ɗaya, inda bel a jikin shi sai ya sakwa-sakwa da bel ɗin, sai ya canza gidan bel, idan lawurje ne sai ya kunce, saboda akwai kudu maso arewa abinci bai shiga ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ishi mumini idan ci dan lomomi ɗaya, lomomi biyu haka ko huɗu, wanda dai idan yunwa ta dame shi har ya bankare, mazala ya ce dan ci wasu ƴan lomomi wanda kawai za su dan miƙar da gadon bayansa ya ci gaba da ibadar Allah. Na'am? Masu ulsa? Eh to ai asalin maganin ulsa kenan. Shari'a ba ta ba da abin da zai damu wasu ba. To su masu ulsa su ci abin nan idan su zo sun cika ciki shine maganin ulsa din? Yawanci oh to ka gani ma yawanci yana sa ulsa. To shine yake cewa qillati ta'am, su zanto masu karanta cin abinci. Azurqani a cikin sharhin Muwatta yayi magana doguwa kan amfanin cin abinci kaɗan sosai. Yayi magana ya kawo falaloli masu yawa da kuma alkhairai da kake samu wajen cin abinci kaɗan. Yasa kake ganin ko da ƙasashen da suka ci gaba irin su China, biyan da suka ci gaba, duk wajen siyar da abincin kaje ƙarfe 5 zaka samu babu abinci ya ƙare. 5 tana wucewa da abinci ya ƙare. Shi yasa likitoci ke cewa idan ba ka da matsala sai kaɗai ka ci abinci ka kwanta, to kana da matsala, wannan ka yashe ka matsala. Saboda za ka dinga samun matsalar constipation. Kaga ai hydrochloric acid da yake narka abinci a cikin cikinka, lokacin da ka kwanta ka fara bacci, shi ma hydrochloric acid release din yana tsaya ai. Da haka sai a waye gari cikinka ya kumbura, ka zauna a cikin mutane kana ta sake wasu abubuwa da bai kamata a ce suna fita a jikinka ba, kuma sannan ka zo bayan gari kai a wahale ko ina a wahale. To kaga shari'ar musulunci duk abin da ta tsara zaka samu akwai alfanu ga ɗan adam. To sai suke cewa wa afhama kana yusim bi qillati ta'ami fa yaqul, sai ya man qalla ta'amuhu fahima. Dukkan mutumin da ya karantar da cin abincinsa to zai zanto yana da saurin fahimtar abu, saboda wannan dan yunwa yunwa din da kuma dan koshi koshin zai ba wa kwakwalwarsa damar ta dinga functioning daidai. Da haka zai zanto mai saurin fahimta. Wa afhama, sannan kuma shi idan ya fahimta mai kyau kuma zai fahimtar da wani kuma sosai, saboda ba za ka taɓa faɗan abin nan faɗan abin da kai baka san shi ba. Ko yanzu ba zai taɓa yiwa ina zaunan nan ka zo ka same ni ka ce min kana da wani rubuta maka magani, magani me zai rubuta maka? Ai ba aya bace, ba hadisi ba, right? Amma yanzu da akwai likita nan ulsa na damu da ni na damu na misali muna fita ce yanzu ba ku ne akramakallah, sai akramakallah kuma ce ku ne za akramomin a nan, ai ulsa na damu na. Fasalu ahla dhikri in kuntum, kowa Allah ya raba. Zai yi ga Allah ya tara mutum nima gaba ɗaya, a babu, Allah ya rarraba kowa da irin advantage ɗinsa. To shine yake cewa wa fama wasafa, sai ga mutum ya tsaftatu a gangan jikinsa, wa raqqa, kuma jikin shi ya zama daidai wa daida, ba zai zo ya zanto ƙato ba, wanda maza yake da sifar yan wuta akwai utullin ƙatoto lafcece. Daga lokacin da mutum ya dinga ci ya zama wani babba sosai, ya haɓaka ya haɓake, to za a zo a waye gari girman kai ne zai fara kama shi. Yana ganin sa shi kaɗai yana tafiya yana cika hanya. Eh, bai da daɗi fa, obesity ba, yana problems. To shine yake cewa wa inna kathrata ta'ami la tuthqilu ar-rajula an kathirin mimma yuridu. Ka ci abinci da yawa yakan sa mutum yayi nauyi, ya nauyayar. Yawan cin abinci da yawa yana nauyayar da mutum daga abubuwa da yawa da yake so yayi.
Yanzu ka ci tuwo ka ƙoshi, kana ci sai ka ji ka fara hamma. Sai ka ji ka fara hamma. Wannan hamma kana fara ta, gashi kuma kana so kai shafa'i da wuturi baka yi ba. Kana fara hamma kuma kai shafa'i da wuturi ne? Farko abin da zaka yi ƙoƙari shine bari ka kwanta kai bacci. Idan da rana ne kana ci a wajen, in aiki kake sai dai ka hakura ka zauna, saboda ba za ka samu daman yi ba. Shi yasa musulunci ya tsara ma ka raba cikin ka gida uku, zai zama kullun kana da kuzari kuma kana samun energy. Waqad balaga Muhammad bin Wasi' min at-tuqa. Muhammad bin Wasi' malai ya kai wani mataki na kiyaye dokokin Allah. Wai me yasa kullum in muka zo magana akan tabi sai ku ji an ce at-tuqa, kiyaye dokokin Allah? Wai me yasa? Ita ce hanya fa na tafiya aljanna. An gane? In ka ji Ubangiji ya kawo maganan aljanna, to zaka samu akwai maganar kiyaye dokokin Allah ciki. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu wa law jina bimithlihi madada. Can innal ladhina amanu wa amilus salihati, sun yi imani, sun yi ayyuka na ƙwarai, an ce su yi sun yi, su bari sun bari, shine tuka din. Innal lil muttaqina mafaza hadaiqa wa anaba, kiyaye dokokin Allah ne ai. Dukkan Allah ya magana akan aljanna ta masu kiyaye dokokin Allah ce. Galibi zaka idan Ubangiji zo magana akan aljanna sai ka je yana magana akan kiyaye dokar Allah. Yana yi bari na bari, shi fi komai wahala. Shi yasa manzo Allah yake ce abu dewa abin da yake shigar da mutane dewa aljanna, abin da zai shigar da mutane dewa aljanna shine taqwallah wa husnul khuluqi. Manzo Allah ya ce kiyaye dokokin Allah da kuma kyawawan ɗabi'u da halaye. Allah ya ce kayi, ka roki Allah ya agaza ma kayi. Allah ya ce ka bari, ka roki Allah ya agaza ma wajen bari. Ka dinga roƙon Allah, ka dinga neman agajin Allah. To malaki cewa ya wajen kiyaye dokar Allah sai ya kai mataki wal wara'i da kuma tsantseni, tsantseni ƙwarai da gaske. Mablagan aziman, malaki ya kai wani mataki babba, ya kai kololuwa. Wa ruwayat law fi dhalika akhbarun kathira. Malaki akan wannan ishin na kiyaye dokar Allah da tsantseni, malaki an rawaito labarurruka dewa daga wajen shi. Min zalika, na daga cikin misali, annahu ru'iya fi suqi, wata rana an taba ganin shi a kasuwa. Wa huwa ya'ridu lil bai'i himaran lahu, ya bijirar da wani jakinsa yana so ya siyar. Yana hawa jaki, yana hawa jaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yafi kowa daraja, manzo Allah yana hawa jaki sosai ma kuwa. Annabi yana da jaki, yana da alfadarinsa, yana da raƙuminsa. Manzo Allah yana hawa jaki sosai. To shine shi ma ya bijirar da jakinsa a kasuwa yana so ya siyar. Fasalahu rajulun, sai wani mutum ya tambayi shi Muhammad bin Wasi cewa atardahu li ayyuha shaykhu, ya ce aka dattijo, yanzu shin ka yardan min da na siya wannan raƙumin, in na siye shi bai da matsala, zan more shi ba wani damuwa? Faqala, sai ya ce law radituhu li nafsi ma bi'tuhu. Yace ka yardan min, atardahu li ayyuha shaykhu, ya ce ya kai dattijo, ka yardan min da na siye shi babu wani damuwa na siye shi? Yace la raditu li nafsi, inda na amince na yardan ma kaina wannan jakin, ma bi ito da ba zan siye da shi ba. Da haka jaki ne mai matsala, in zaka siye shi da matsalar sa ka siye shi da matsala, idan zaka siye shi ka siye shi da halin sa. Amma mu yanzu fa la ilaha illallah. Tun a zamanin manzon Allah, manzon Allah ya shiga kasuwa sai ga daro daron gari. Manzon Allah sai saka hannunsa a cikin darukan ƙasan, sai manzon Allah ɗebo gari jiƙaƙƙe. Manzo Allah sai ce ya mai gari, to shi kuma wannan fa sai ce ya manzo Allah asabatu sama'u. Yace ai ya manzo Allah ruwan sama ne da ki garin. Manzo Allah ya ce me yasa baka sanya shi a sama ba, kai ya rahun nas, dan mutane su gani. Idan mutum zai siya ya siye shi da halinsa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa almutabayi'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Mai siya da siyarwa suna da zabi matuƙar ba su rabu ba. Manzo Allah ya ce idza sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima. Manzo Allah ya ce idan suka yi bayani dalla dalla, Suka faɗi gaskiyar aibin da ke kan kayan siyarwa, Allah sai ya sanya musu albarka a cinikayyar tasu. Idan suka ɓoye, suka yi ha'inci, manzo Allah ya ce muhiqat barakatu bai'ihima. Allah madaukakin sarki sai ya doda albarkar cinikin. Kar kana ganin kuɗi da yawa da ka samu ba shi ba ne albarka. Wallahi sai ka samu bawan Allah da yake da 1000 yafi mai 100,000 kwanciyar hankali. Kuɗi Allah ya baka ya amfane ka, amfanar da a lahira zaka samu tsira gaban Allah shine kuɗi. Kuɗin da za ka samu ranar kiyama ka je kana da matsala tsakaninka da Ubangiji, wannan kuɗin duk yawan shi ba albarka ba ne shi. Idan yanzu kuɗin ka ya kai ka wuta, me amfanin kuɗin naka? Ka kula da illar kuɗi. Ka kula wata illa ta kuɗi. Galibi lokacin da mutum ya gama tarawa yake tunanin yanzu ya kamata ya zauna ya fara ci, yawanci lokacin Allah yake kashe shi. Haka yi da tijo? Sai mutum ya kai shekara 80 yana ganin yanzu kuma ya kamata ya huta, ya zauna bayi da aiki sai salatin annabi, sai masallaci, ya yi sallah ya dawo gida, zai fara cin kuɗinsa, zai fara ci sai ya ji matsaloli sun fara faruwa da jikin shi, immune system ya fara zama low, jiki ba ƙarfi. In ya je asibiti likita sai ya gwada sai ya ce kai blood pressure ya hau. Nawa? A ce 170 BP, ni kuma la alaji BP ya hau. Ka san shekaru sun ɗan ja ɗin nan, sai a ce ba kai ba gishiri. Kaga an hana ka cin abu mai daɗi guda ɗaya? Can ana tafiya sai a ce tab ai matsala kaza ta faru, ciwon siga. Kai sai a ce da abin mai siga ba za ka sha ba. Shikenan sai a ma koko haka empty, kana shan shi kana ɓata rai. Ba siga. Sai a maida ka zomo. Duk abin da zaka ci a ce sai ka sa ganye. A haɗa ka da cin salak, kabeji, shi zaka sa gaba ka dinga ta cika kamar akuya wallahi. Ka ta ci, shine tuwon naka. Lemo kana gani a fridge sai dai yaran ka su sha. Lokacin da kake ganin zaka ci, to galibi wani ba lokacin zaka ci ba. Wani kuma sai ka shirya ci ma sai Allah ya ɗauke rayuwarka. Da yawa daga cikin mutane zaka ga sai lokacin da yake ganin yanzu lokacin ci yayi, dare ɗaya sai Allah ya ɗora masa jinya, ana kai shi asibiti sai a ce ai yana ICU. Kafin ka ce sati ɗaya biyu sai a ce wallahi azim ya rasu. A zo a targima akan miliyan 700, 400, 500 da ya bari. Da zai dawo wannan kuɗin a bashi dama ya dawo, ba zai da yayin shi masu gada ba. Ai ya leƙa ya gani. Shi yasa yake cewa law radituhu li nafsi, da na yaddan ma kaina ma bai ito da ba zan saida shi ba. To idan kana so kasuwancin ka yi albarka, shi yasa albarkar kasuwa kawai tana da sadaka wa bayyana. Kawai shine albarkar kasuwa. Ka faɗi gaskiya. An gane? Ka yi bayanin aibin sil'a. Kar ka zo ka yi rantsuwa akan ƙarya. Shi yasa manzo Allah ya ce mini daga mus. Malamai suka ce tugmis sahibu hafi nari jahannam. Tana tsindimar da mai yin ta ne a cikin wutar jahannama. Ita. Da haka ka faɗi gaskiyar ai abu. Eh gaskiya wannan abin na da matsala kaza. Da hakan za ka siya ka siye shi da halinsa. Eh me matsalar sa? A gaskiya a wajen dai ba sai shi da matsala ba gaskiya. To shikenan ya siya baka da laifi a wajen Allah. Wa qad asha Muhammad bin Wasi hayatahu kullaha fi wajalin min dhunubihi. Malik Muhammad bin Wasi ya rayu rayuwarsa gaba ɗaya kullun yana cikin tsorata game da zunuban da ya aikata tsakanin shi da Allahnsa. Kullum a tsorace yake, to ya zami da zunubi na gaban Allah? Ya zami da zunubi na in naje na tarar da Allah? Wannan zunubin na ya za yi da shi? Kullum shi tunaninsa kenan. Yanzu mu a nan wani ya je zai yi bacci baya taɓa tuna yau sabon Allah nawa yayi. Me ya kalla a wayarsa wanda bai halatta ya kalla ba? Me ya kalla a layi wanda bai halatta ya kalla ba? Me ya taɓa da hannunsa wanda bai halatta ya taɓa ba? Me ya ji da kunnensa wanda bai halatta ya ji ba? Da bakinsa me ya ci wanda bai halatta ya ci ba? In yanzu a wannan baccin a ce a wannan yini shine kaɗai abin da Allah zai ma hisabi ka tafi aljanna, ka taɓa wa kanka irin wannan hisabin? Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. A ce kawai yau kowa ya je zai kwanta ya wa kanshi wannan tunanin. A ce kawai Allah maɗaukin sarki zai baka aljanna ko wuta da iya abin da ka aikata daga tashin ka sallah asuba zuwa kwanciyarka kaɗai, ka auna kai ka kanka hisabi na zaka je ka. Kullum haka ya wata kana kanka wannan hisabin. Inda ka samu lapses sai ka daure ka gyara. Baka yi nafilfi da yawa ba, ban yi karatun Qur'ani ba, Ban yi kaza ba, su gobe sai kai azama gyarawa. Cikin taimako Allah kan a ce an ɗau lokaci mai tsawo waye gari matsalolinka sun gyaru. Allah ka gyara mu. Wa ishfaqin min al-ardi ala rabbih, kuma sannan kullun a tsorace yake wajen a bijirar da shi ga ubangijinsa, a ce gashi nan kuma shi mai laifi ne. Fa kana idza qila lahu kaifa asbahta ya Aba Abdullah, ya kasance kulli da aka tambaye shi aka ce ya kawai gari ne ya kai Abu Abdullah, ya kawai gari, ajaba qailan, sai ya ce asbahatu qariban ajali, ce na wayi gari ina mai kusantar ajalina. Ai kullum muka wayi gari, shi yasa malamai suke cewa gidadanci ne ka zo kana baddi kai da kana tunkarar rami rayuwar. Shi yasa kullum malamai suna gaya mana ita duniyar da baya da baya muke tafiya. Galibi ana samun ci gaba, tafiya gaba ake, kai rayuwarka da baya da baya kake tafiya. Idan Allah ya ɗeban maka shekara 100 za ka yi, lokacin da kai 30 ya saura maka nawa? 70 ba? Yanzu ka kula kenan rayuwarka baya kake ko gaba? Baya kake. Ita rayuwa matsala take da baya da baya ake tafiya, dan Ubangiji ya nuna maka cewa ba a bar yadda bace. Ita ba gaba ake ba, baya ake. To sai ya ce na wayi gari ina mai tunkarar ajalina, ba'idan amali, ina mai nisanta burace burace na. Ba lalle ka cimma abin da ka burata ba. Manzo Allah wata ana zaune da sahabbai, ya ja layi ya ja layi, sai jawon layi ya wuce. Manzo Allah ya ce wanda kuke gani burin dan adam ne wannan dogon layin, shi kuma ga nan ajalinsa. Haka ne za a ga mutum yanzu fa yana budget ɗin shekara 10 a gaba. Daga nan zuwa 20 kaza ina so zan yi aure, bayan nan 20 kaza zan siya mota, daga nan zuwa 20 kaza zan yi kaza, 20 kaza, daga nan zuwa shekara 10. Wani saboda wawanci har rubutawa yake na ajiyewa, kullum yana cikin goge-goge yana gyarawa. Sai ka cira a hannun shi take. Ba hana ka yin plan ba, amma banda plan ɗin abin da yake gobe jibi gata baka san shi ba. Yi ƙoƙari lokacin da Allah ya baka daure ka more shi, shine lokacin ka. Goban wala Allah baka san ko kana ciki ko baka ciki ba. Cikin mun nan ba wanda ya san ajalin shi yaushe ne. To da haka dama da Allah baka ce dama fa. Sai ana amari ya ce ayyuka na munana ne, haka na waye gari ina mai munanan ayyuka. Galibi malamai suna cewa idan ka ji irin wayannan mutanen na cewa ayyukan su munana, ba suna nufin sun wai saba Allah ba, a'a, abin da ya kamata su wa Allah na bauta ba su iya sun yin nan ba, su a ganin su wannan laifi ne. Nan mai yawa ko wanda ya ziyo bai rakatul fajiri ba. Akwai rakatul fajiri, rakatul fajiri akwai wanda mai yawa bai yi ba. Ba kai ba kai ma? Masha Allah. To ka gani ba? Yanzu nan waye duha yau? Masha Allah. Allah ya sa albarka. Mun samu mutum guda, biyu, uku, huɗu. Oh, sai yake a wuce. Yanzu aka ce waye qiyamul laili jiya, sai ka samu sai a hankali, sai wani can ƙasa ya dan yaka. Eh, to haka su suna ganin wani abin da ya dace ka yi bai suna ganin sun wa kansu barna. Fa idza ra'a shay'an min ad-dahshati yabdu ala malamihi sa'ilihi wa qala, idan ya gona abin da ya dan rikita shi kaɗan, sai ya duba fuskokin wanda suke tambayarsa sai ya ce musu ma zannukum bi rajulin, wai me tsammanin ku ne game da mutumin da, me tsammanin ku game da mutumin da yaqda'u ila al-akhirah, yana cinye tazara, yana cinye tazara zuwa tafiya lahira, kulla yawmin marhala, a kowane rana in ya ci to ya ci tazarar tafiya lahirarsa ne. Kaga yau Alhamis nan ba za ta ƙara dawowa ba har a tashi kiyama. Likulli ajalin kitab. Duniyar da kake kallo Allah ya mata iyakan lokacinta, ya mata iyakan lokacinta ita ma. Walamma marida Muhammad bin Wasi' al-Azadi, Wasi' al-Azadi marad al-maut, malishi lokacin da Muhammad bin Wasi' yayi jinyar, ya kwanta jinyar mutuwa, takathara nasu ala iyadatihi, mutane sai suka dinga yawa wajen zuwa duba shi, hatta ghassa manziluhu bid-dakhilina alaihi wa kharijina, gidansa har sai da ya cika maƙil da masu shiga da masu fita, wannan na shiga, wannan na fita, wannan na shiga, bai da lafiya.
Wal qa'imina fi manzilihi wal qa'idina, wasu na tsatsaye cirko cirko, wasu kuma na zazzaune ba sa su fasbashi. Famala bi shiqqihi ala ahadi khawasihi wa qala, sai juyar da kansa ya kalli wani mutum amintacce na kusa da shi sosai wanda ya yarda da shi, sai ya ce masa akhbirni ma yughni anni haula'i. Yace dan Allah ka gaya mun, wayannan mutanen da suka cika min gida wani amfani za su min idza ukhizna gadan, idan gobe kiyama aka kama mu bin nawasi wal aqdam, ta makwarkwadodin mu da digadigan mu, wani amfani za su mu a gaban Allah. Allah ya faɗa cikin suratul Rahman aya ta 41 ba, yuraful mujrimuna bisimahum fa yukhadhu bin nawasi wal aqdam. Allah ya ce ranar kiyama za ka gane mujrimai bisimahum. Allah ya ce za ka gane mujrimai da alamominsu. Fa yukhadhu, za a kama su binnawa ta makwarkwada, za a kama mutumin banza, wala aqdam, da kafarsa haka za a kama shi ta gashin kansa, a kama hada da kafarsa, in wuta ne sai a cilla shi. To shi yake cewa ranar kiyama me za su yi, wani amfani za su mun aka kama ni ta makwarkwada ta da kuma kafafuwa na, wani amfani za su iya mun? Wa ma yanfa'unani idza ulqitu fin nari, ya ce wani irin amfani za su min idan aka jefa ni cikin wuta. Thumma aqbala ala rabbihi wa ja'ala yaqul, sai daga kai ya fara fuskantar ubangijin shi yana cewa Allahumma inni astaghfiruka min kulli maqami su'in qumtuhu. Sai ya Allah, ina roƙonka ka gafarta min a dukkan wani gurbin da na tsaya na sabon Allah, Allah ka gafarta min. Na tsaya a nan, tsayuwar da na yi sabon Allah na tsaya na yi, Allah wannan tsayo ka gafarta min ita. Wa min kulli maq'adin maq'adi su'in qa'adtuhu, Allah ka gafarta min a duk wani gurbin zama na sabon Allah da na zauna a wajen na sabawa Allah, Allah ka gafarta min. Wa min kulli madkhali su'in dakhaltuhu, Allah duk wani waje da ake shiga na sabon Allah da na taba shiga, Allah ka gafarta min. Wa min kulli makhraji su'in kharajtuhu, Allah dukkan wani mafita na sabo da na fito, ya Allah ka gafarta min. Wa min kulli amali su'in amiltuhu, Allah dukkan wani aiki na sabon ka na aikata, Ubangiji Allah ka gafarta min. Wa min kulli qawli su'in qultuhu, Allah duk wata magana ta sabon Allah na taɓa faɗa, Allah ka gafarta min. Allahumma, ya Allah, inni astaghfiruka min zalika kullihi, Allah dukkan wayannan ababan gaba ɗaya Allah yana roƙonka ka gafarta min su dukka. Faghfirhu li, Allah ka gafarta min, Allah ka yafe min. Wa atubu laka minhu, Allah ina neman gafararka da yafiyarka daga dukkan wayannan ababan da na yi. Fatub alayya, Allah ka gafarta min dan kai ne kadai mai gafartawa. Wa ulqiya ilayka bisalami qabla an yakuna lizaman, ya ce Allah ina isar da sallama ta zuwa gare ka ya Allah gabanin ya zamanto hisabi. Thumma fadat ruhuhu, yana gama faɗin haka yana isar da sallama ga Allah kawai sai ran shi fita. Kyakkyawan ƙarshe ko kyakkyawan ƙarshe ba? Amma zaka mutu kana kuka, ƴan uwanka na kuka, kai akwai damuwa ai. Kamata yi mutum idan irin wayannan mutanen da kake gani sun tsaya sun bi Allah ne, da suka bi Allah sai bin Allah sai ya zamanto musu alkhairi, bin Allah sai musu rana. Zai yi wuya kaga mutum ya bi Allah sau da kafa. Allah ya ce yayi yayi, ya bari ya bari. Ka samu Allah ya bar shi ya tozarta, yana wahala. Ka samu dacewar ka tuba a lokacin da mutuwa ta zo maka, Allah bai rufe maka baki ba, wallahi ba ƙaramin gata ba ne. Wasu zaka samu suna da damar da har suna magana za su mutu. Wani kafin ya mutu da kwana 5 ba abin da yake aiki a jikinsa, hankalin babu, unconscious, bakin babu, jin babu. In mutane suka zo sai dai kalle su da ido, baya gane ma mutane, kawai hakan nan. Ko da da abu a ransa ba zai samu daman ya furta ba. Magata ne Allah ya ma irin wannan tagomashin. Jikinka ya dinga gaya maka cewa mutuwa za ka yi, kuma har Allah ya baka daman dacewa da ka tuba, in dai matuƙar ranka bai zo maƙogwaro ba, ko da ranka na ƙirji, ka tuba Allah zai yafe maka.
In ka tuba, Allah zai yafe maka. Dan shi Allah ba so yake ga yana kona bayinsa ba. So yake ga bayin suna tuba yana sa su aljanna. Dan gidajenta za su rage bayan an cika ta, duk kowa ya shiga, gidaje za su rage. Gashi nan flat flat, maka maka, lafta lafta, wanda sun fi duniyar ninki 10 ba mutane a ciki. A nan Allah a take zai halicci sabbin halittu, ya zuba su ce ciki, ya ce su cike gidan. To idan har Allah na irin wannan gidajen, kai idan zaka tuba, ai Allah sarki ya fi maraba da kai, saboda kai kayi wahalar sallah da azumi, ko ba kuma kayi wahalar an ce ka bari ka bari. Allah ka sa mun dace. A baya mun yi magana akan Umar bin Abdul Aziz ko? To yanzu kuma next za mu sake magana akan Umar bin Abdul Aziz, ci gaba daga wancan kisar da muka yi na Umar bin Abdul Aziz, za mu ƙara ɗaurawa wani sabon faifai ne ya sake akan shi. Allah ka sa mun dace. Allah ka sa mun dace. Allah ka sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.